Kai tsaye bayan ka gama saita wannan bayanan naka, kai tsaye misali wayar taka tana kashe haka, da ka abu ya same ka, mutane suna zuwa nan emergency call za su ga duka wannan bayanan naka, number wayarka da bayananka da komai da komai da duk abin da ka saita, kana kiran mutum zai zo. Assalamu alaikum warahmatullahi wa barkanmu da warhaka, sannan kuma da sake saduwa da ku a daidai wannan sabon bidiyon ne naku kamar kullum Hamza Salisu. A bidiyon mu ne na kawo mana wata hanya mai matuƙar muhimmanci wanda kowa ya kamata ya tsaya ya kalli wannan bidiyon, sannan kai sharing wa 'yan uwanka, domin na tabbata da wannan hanyar za ta taimaka musu sosai da su. Wannan hanyar ba wata hanya ba ce face hanyar da zaka saita wasu bayanai na muhimmi ko kuma na sirri wanda za su taimaka maka idan wani abu ya faru da kai. Misali yanzu kana tafiya a mota kai accident, ko a mashin kai accident, ko kuma kana tafiya kai tsaye za ga la qaddar Allah wani lokacin kana tafiya za ga wani ya faɗi ko wani abu ya faru da kai. To mutane da ka sun dan wayarka ba dole sai sun san security wayarka ba, suna danna gurin emergency za su ga number yan uwanka, kai tsaye za su iya kiransu. Sannan za su iya ganin duk bayananka na lafiya, lafiya ka kalau, kana da matsala kaza, kana da matsala kaza, duka za ka yi. Kuma wannan hanyar za ta taimaka maka gurin sanar da yan uwanka cewa ga inda kake. Misali daga wani abu ya faru da kai, kai tsaye kana danna zai tura wa yan uwanka location ɗinka inda kake, ta yadda yan uwanka za su kawo maka ɗauki. Da haka ko shakka ba na yi, wannan hanya ce mai matuƙar muhimmanci wanda ya kamata mutane su tsaya su sa wayar su, domin ba application zaka ɗauko ba komai zaka yi ba, kai tsaye a wayarka kowace iriyar waya ce akwai wannan abu. Amma kafin mu shiga cikin bidiyon yan uwa, kada ku manta ku yi following din wannan page namu, domin da kamar ɗora sabon bidiyo za a sanar da ku. Idan kuma bidiyon ya burge ku, kada ku manta ku danna mai alamar like, sannan ku sharing domin yan uwanku da yawa su gani su amfana. Ok yan uwa, kamar yadda kuke kallo, yadda zaka saita wannan abin hanya ce mai sauƙi. Kamar yadda kuke kallo, ni yanzu haka zan mai kashe wayata. Kun ga yanzu haka na kashe ta. Mutane in wani abin yana faruwa da ni, kai tsaye mutum yana jawowa haka zai buɗe security na. To kaga watakila ni bana hayyaci na, watakila ba zan iya cire security ba. Kai tsaye za su ga wani guri nan emergency call, sai a su danna. To anan za ka ga nambobin da na ajiye da kuma wasu bayanai wanda ya kamata mutum ya sani a cikin wannan bidiyon. Da haka yanzu mu je nuna mana yadda za ka sa waɗannan nambobin da yadda za ka sa bayananka na lafiya da duk wasu abubuwa da ya kamata ka sa a cikin wannan gurin. Kai tsaye kamar yadda kuke kallo, za ka zo gurin setting a wayarka. Za ka iya zuwa ka danna nan, ko kuma misali ka shigo nan kamar yadda kuke kallo gashi nan alamar setting. To tsana danna nan domin ya fi zama kamar yadda kowa zai fi gane shi. Yanzu ka zo ka danna, sai ka zo misali za ka iya yin searching a nan. Wata waya za ka ga a nan gurin da aka rubuta security, a nan za ka ga emergency. Amma yanzu ni waya ta a nan kamar yadda kuke kallo, za ka jawo ƙasa, gashi nan za ku ga a rubuta safety and emergency. Amma wasu waya in baka gani ba, kai tsaye ga gurin searching, za ka yi searching a sauƙaƙe. Kai tsaye sai ka zo ka danna safety and emergency nan. Bayan ka danna zai kawo maka wasu tsarika a nan kamar yadda kuke kallo. Za ka zo ka danna nan inda aka rubuta medical info, sai ka zo misali ka faɗi duk misali abin da yake faruwa da kai, ko kuma wasu bayanai naka na kanka na cewa kana da ciwon kaza, kana da ciwon kaza, kana da ciwon kaza, ko kuma lafiyar kalau, duka za ka iya rubutawa a nan gurin. Kamar yadda kuke kallo nan za ka zo ka rubuta condition ɗinka, duk wasu abubuwa da ya kamata, har blood type ɗinka, komai a nan za ka zo ka sa. Bayan ka gama sawa kawai sai ka zo ka danna save, nan zai yi save. Bayan wannan sai ka zo ka shigo wannan emergency contact ɗin. Kamar yadda kuke kallo, ni ga nambobin da na sa. To za ka iya zuwa ka zo kamar misali kamar yadda kuke kallo nan gurin editing haka, sai ka danna shi, sai ka zaɓi duk nambobin da kake so. Yanzu misali ka zaɓi duk nambobin da kake so, zaka iya ƙarawa, zaka iya ragewa, zaka iya cire wannan, zaka iya ƙara duk wata wadda kake so a nan domin ka sa ta, domin in wani ya faru abu ya faru da kai, za a iya kiran wannan domin a sanar da shi. Wannan kamar yadda kuke kallo, idan ka zo ka buɗe shi, misali idan wani abu ya faru da kai, kai tsaye zaka danna wani button, amma wannan zaka iya danna button ɗin a wani lokacin da bai dace ba, to zai ringa kiran mutane. Da haka ba za mu cike wannan ba. Yanzu misali ga wannan kamar yadda kuke kallo gashi nan wireless emergency alert. Idan ka shige shi za ka ga saite-saite ne wanda idan ka shigo duka za ka gane su, ba dole sai nema dogon bayani a su ba. Sai a nan gashi nan wani emergency location service. Shi wannan yana da matuƙar muhimmanci, yana da kyau ka bar shi a kunne, domin misali yanzu idan wani abu ya faru da kai a hanya, ko kana tafiya ko kana mota kai accident, mutum yana ɗaukar wayarka, ko kuma misali a lokacin kana da ɗan ƙarfinka, lokacin hankalinka bai gushe ba, za ka iya zuwa ka kira mutum. Kana kiran mutum ko kuma ka tura mai sako, kai tsaye wayarka za ta tura mai location ɗinka a inda kake, ta yadda a inda abin ya same ka, wannan wayar taka za ta tura wa 'yan uwanka cewa ga inda kake a daidai yanzu, ta yadda za su zo su taimaka ma. Kuma akwai emergency mode kamar yadda kuke kallo, shi zai taimaka maka misali idan abin ya same ka, kana kiran wani, wayar nan za ta taka za ta shiga emergency call, kawai sai a kiran ka za a iya yi da tura sako da kuma browsing, ta yadda hakan zai taimaka maka sosai.
Gurin riƙe cajin wayar, ga cajin wayar naka ya ƙare, domin in ya ƙare yan uwanka ba za su iya magana da kai ba. Da haka na tabbatar da wannan abin yana da matuƙar muhimmanci. Yan uwa, yana da kyau su sa a wayar su domin gudun takwana, domin ɗan adam bai san yau idan yana lafiya, gobe bai san me zai iya faruwa da shi. Kai tsaye bayan ka gama saita wannan bayanan naka, kai tsaye misali wayar taka tana kashe haka, da ka abu ya same ka, mutane suna zuwa nan emergency call za su ga duka wannan bayanan naka, number wayarka da bayananka da komai da komai da duk abin da ka saita, kana kiran mutum zai zo. Ok yan uwa, kamar yadda ku gani a nan bidiyon namu zai da saya. Idan wannan bidiyon ya burge ku, kada ku manta ku danna mai alamar liking, sannan ku share domin yan uwa da yawa su gani su ma su amfana. Da wannan nake ce mana wassalamu alaikum.